Barista, a kwanakin baya, ina ganin ba zai kai kwanaki 10 ba. Mun ga kusan, amma in ka ga Allah ya yi wa bawa irin wannan kyautar, to Allah yana nufinsa da alheri. Domin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine kada ɗayanku ya kwana da rairayi biyu yana da wata wasiya da yake so ya bari face ya rubuta wasiyar ya batta. Tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida, bisa kyautar Allah da Allah ya masa, ya tsawaita rayuwarsa har ya kawo yau manyanci ya same shi, kuma Allah ya ba shi tunani na cewar ba lalle ne kai wani lokaci ba Allah bai karɓi rayuwarsa ba. Saboda haka kamar yana yin wasiya ga ƙasa da 'yan ƙasa, inda yake cewa yana kira ga al'umman Arewa, manyan Arewa, su yi ƙoƙari su dawo da martabarta da darajarta. Har ya ce da a ce Allah bai ba shi tunani da tadabburi ba wurin dawo da hedikwatar ƙasa a birnin tarayya Abuja, ya ce da yanzu ita Arewan ba maganar ta ake yi ba. Barista, me kake iya fahimta daga wannan kaman kalamai na bankwana daga tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Maganar da ya yi magana ce wadda take da muhimmanci sosai ga 'yan Najeriya. Musamman in aka yi la'akari da yadda Najeriya take kamin a dawo Abuja. A Lagos dama ita ce headquarter Najeriya tun da daɗewa. Tun da aka haɗa Najeriya, aka kira Lagos the Colony of Lagos, ta zama babban birni na kudanci. Kuma lokacin da Turawa suka haɗa Najeriya ta zama ƙasa ɗaya a 1914, sai suka sanya headquarter Najeriya a Lagos. Da aka yi larduna, aka mai da headquarter a Western Region Ibadan, sai aka bar Lagos a matsayin shine capital na Najeriya. Don haka dukkan shugabannin Najeriya sun rayu ne a Lagos. Yawancin ma'aikatan gwamnati a Lagos yake. Amma tun da daɗewa dama Lagos tana cikin cunkoso ne tun fil azal, saboda tana kan ruwa ne, kuma ba ƙasa sosai, kuma ba hanyoyi sosai. Gadoji ne ma a Lagos. Don haka sai ya zama abu ne mawuyaci a ce an tafiyar da babban birni a Lagos. Murtala Muhammad shi ya maida capital na Najeriya Abuja a 1976.
Ok, 1976.
Shi ya mai da capital na Najeriya Abuja. Ya kuma faɗi dalilansa. Ciki akwai matsalolin cinkoso, akwai kuma cewar Lagos bata ma dace ta zama babban birni ba, saboda tana gab da teku ne. Don haka ko da wani abu zai samu ƙasan, zai yi sauƙi ainun a ce an attacking federal capital. Don haka sai ya ba da umarni bisa wani la'akari nashi da na 'yan uwansa da suka yi mulki lokacin. Sai aka ayyana Abuja a matsayin shine babban birnin Najeriya. Shehu Shagari shi ya fara zama a Abuja. A taron da ya yi na Independence na October 1983, watanni 2 kamin a hambare gwamnatinsa, a Abuja ya yi wannan babban taro na Independence na Najeriya. Kuma aka gina gidan da zai sauka, aka gina gidan ministoci, ya biya kuɗi na mutanen da suke Abuja lokacin don a zaunar da su saboda a yi gine-gine. To amma Allah bai ba shi dama ba, tunda an hamɓarar da gwamnatin shi. Muhammadu Buhari ya zo, bai ba da himma ba wajen ginin Abuja. Da Ibrahim Badamasi Babangida ya zo, sai ya ga cewar akwai buƙatan a koma Abuja gadan-gadan. Don haka a waɗanda suka shugabanci Najeriya har zuwa yanzu, ba wanda ya ba da gudumawa wajen tabbatar da Abuja a matsayin babban birnin Najeriya kamar sa.
Kamar Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Don ko yau ka ɗauki gine-ginen da ke Abuja na gwamnati, na tabbatar da yana da kaso 70% na abubuwan da aka yi na gwamnati. Saboda za a ce ma kawai shi ya gina Abuja. To ginin Abuja kuwa ya kawo martaba sosai ga Najeriya. Saboda kamin a dawo Abuja, Yarbawa suna da wani irin hali wanda su ma sun sani.
Kowane ɗan Najeriya ma ya sani cewar Yarbawa suna da tsananin son kai game da abin da ya shafi shugabanci da abubuwan gwamnati a Najeriya. Kamin a dawo Abuja, akwai ma'aikatu da yawa. Wallahi akwai ma'aikatu da yawa waɗanda kwata-kwata ba za ka samu sauran 'yan sassan Najeriya a cikinsu ba sai Yarbawa.
Ok, ma'aikata ce ta gwamnatin tarayya.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai ka samu duk kusan ma'aikatan
Tun daga masinja har DG, wallahi Yarbawa ne. Daga masinja har DG.
A wancan lokaci ke?
Ƙwarai kuwa, kamin a dawo Abuja. Ko da aka dawo Abuja, akwai ma'aikatu da yawa da ba wasu 'yan Najeriya ciki sai Yarbawa. Da aka zo Abuja ne aka shishigar da wasu. Akwai Yarbawa da yawa waɗanda suka bar aiki don za a tada capital daga Lagos.
Zuwa Abuja.
Suna ganin ba za su rayu a Abuja ba. Kuma duk foreign scholarship da ka sani na Najeriya tun daga independence har zuwa 1979, wallahi Yarbawa su suka ba kansu foreign scholarship na Najeriya. Saboda dama abu ne mawuyaci kaga mutum ya gama NYSC ya bar Maiduguri ko Yobe ko Sokoto ko Gongola Yola ya doshi hanyar Lagos, bai da dangi, da nufin zai je nemi aiki a gwamnatin tarayya. Abu ne mawuyaci. 'Yan uwanmu kuma da suke cikin gwamnati a lokacin ba su da ƙarfin da za su iya tsawatawa har a ce an samu wata dama a gwamnatin tarayya a lokacin, duk da cewa 'yan arewa ne shugabanni. Don haka ba ƙaramin a jaruntaka ba ne aka yi wajen ginin Abuja da kuma dawo da ita. Amma Ibrahim Babangida ya yi bukukuwa a Abuja, amma bai samu ya tare yadda ake so ba. Sai lokacin da zai bar Lagos, ran da zai bar Lagos ya dawo Abuja, ya yi ma Lagos bye bye, to ranan Yarbawa suka tada ƙayan baya. Duk hanyoyin da ka sani, Dodan Barracks yana cikin gari ne, yana wani wuri ana ce mishi Kefi Street a unguwar Obalende, amma babban unguwan shine Ikoyi. To kamin ka je airport daga Obalende, airport na Ikeja, kamin ka je airport ba ƙaramin tafiya ba ne. To Yarbawa suka rufe hanya gaba ɗaya lokacin da zai je airport. Sai ya ba da shawaran zai hau jirgi maimakon a ce an kuntata ma mutane. Sani Abacha yana Chief of Defense Staff, ya ce, "Ranka shi daɗe, ba inda za ka hau jirgi, ƙasa za mu bi." Ya ce, "In muka bi jirgi za a ce mun tsorata ne, kuma Abuja ma ba za ta zaunu ba, saboda za a ce an kafa ta ne bisa wani tsarin tsoro." Sani Abacha ya sa aka kawo tanka-tanka na sojoji, ya ce a bi hanya har zuwa airport.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi haka aka bi hanya. Mutanen da aka kashe, Allah kawai ya san adadinsu. Wallahi kamin a kafa Abuja. Babangida bai so ba, amma haka aka yi. Sani Abacha ya ce, "Ranka shi daɗe, ba jirgin fa da za ta zo. Hanya za mu bi, saboda mu ba yadda za a yi a ce gwamnati ta tsara wani abu kuma a ce wasu 'yan tsiraru 'yan ƙasa wai za su hana." To haka Babangida ya zo airport na Ikeja, ya hau jirgi, ya yi jawabi, ya ce capital ta koma Abuja.
La haula wala quwwata illa billah.
Ya ji yadda aka kafa Abuja, ya zo ya zauna a Aso Rock Villa, don an riga an gama ginin Aso Rock, sai shi ya fara zama Aso Rock a matsayin shugaban ƙasa. To yadda Abuja ta zaunu kenan.
Ta zaunu.
Shi yasa ɗan arewa kuma abin ya nuna hangen nesan da Murtala ya yi, saboda Murtala ya ce za a kafa babban birnin ne a tsakiyar Najeriya, inda in mutum ya taso daga Port Harcourt, da wanda ya taso daga Yenagoa, da wanda ya taso daga Warri, da wanda ya taso daga Badagry, da wanda ya taso daga Sokoto, da wanda ya taso daga Maiduguri, sai su zo Abuja su haɗu. Kaga tafiya bai yi nisa ma kowanne su.
Kowa ba, na'am.
Daga nan ne 'yan arewa har suka samu tagomashi a Abuja. Kuma har da hakan ma yanzu in ka je Abuja, 'yan arewa a dai ƙwaryar Abuja, wallahi ba 'yan arewa. Kaga yanzu in ka je Maitama ko Duka dai su Garki, inda ake kira tsantsan GRA a Abuja. In banda ministoci 'yan arewa, ba 'yan arewa. 'Yan arewa sai dai ka same mu a irin su Nyanya, sai dai ka same mu a irin su Gwagwalada, wasu mu suna Suleja ne ma wajen Abuja, wasu suna Buhari, wasu suna a ƙauyuka muke. Duk da Abujan, kaga Abujan ma a nan take. Saboda waɗanda suka yi shugabancin Najeriya, musamman lokacin Goodluck, banda abin da El Rufai ya yi na rusa gidajen mutane da ƙwace filaye, da Goodluck ya zo bayan Obasanjo, Obasanjo shi ya fara yi, ya ƙarfafa 'yan kudu ne, ya ba su filaye a tsakiyar gari, ya kuma ƙarfafa su da loan, wato basussuka daga bankuna wanda gwamnati ta tsaya masu lamuni, suka yi gine-gine. Haka Goodluck ya zo ya yi. Shi ya sanya a Abuja attajiranmu ne kawai suke cikin gari, amma talakawa, wallahi duka talakawan arewa, kaga dai abin a Abuja.
A arewa ne.
Amma wallahi talakawan arewa a ƙauyuka suke ko a Abuja ma, saboda yadda ake tafiyar da tsarin gwamnati. Kuma ministan yanzu ma ya ƙara lalata abu, saboda shi ma yana ta ƙwace filayen mutane har ƙauyukan. Kamar Garki akwai GRA, akwai ƙauye, amma an yi ta ƙwace filayen mutane a ƙauyukan, ana kuma allocating ma 'yan kudu. To wannan bai da kyau, ya kamata a riƙa adalci. Muna murnan cewa capital ya dawo Abuja, saboda me? Yanzu matasanmu suna iya zuwa Abuja ko su sai da goro ko su yankan farce, wasu su nemi aikin gwamnati, kuma ana ɗan samu. Amma har yanzu mutanen kudu suna da manufa ga Najeriya, kuma bai da kyau. Su yarda cewa ƙasa ɗaya ce, kuma su yarda cewa adalci ya kamata a yi ma kowa da kowa, duk da cewar capital ɗin tana Abuja.
Tana Abuja. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.